Rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan safiya ta Laraba, safiyar da yau muna majalisi na 12 a cikin watan Ramadan don shauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan shekara ta hijira mai shekaru 1441, cikin wannan masallaci Masjidu Nuril Islam, inda muke cikin Suratu Zumari, wanda darasin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 44. Cikin yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala, matashinmu shine aya ta 40 ina Muka kwana ko za mu tashi akan aya ta 44 kenan?
43.
To Allah ya yi mana daidai. Muna masa godiya, muna kuma roƙonsa dacewa. Allah ya sa wannan aiki da muke yi ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzuta mu da niyoyin da ke cike da ikhlasi da kuma ayyukan da ke yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutaba'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara sauƙaƙe mana cikin sauƙin da yake ci gaba da yi mana akan wannan annoba da take damun duniya. Allah ya ƙara kawo mana sauƙi. Allah, mun gode maka, kana amsar addu'o'inmu. Muna ganin sauƙi a cikin lamarin, don haka Allah ka ƙara sauƙaƙe mana. Bayinka waɗanda suke cikin matsala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka sauƙaƙa musu. Allah ka bai wa marasa lafiyoyinmu lafiya. Allah Ubangiji ka kare mana zurriyanmu daga ɓacewa, da mu da su mahaɗarmu ta zan jannatin Firdausi da rahamarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana magana akan mutanen da suke riƙe waɗansu a matsayin kishiyoyi na Allah, wanda waɗannan abubuwa la sam'a lahum tasma'u bihi wala basara tubsiru bihi ala wahiya jamad, wanda waɗannan abubuwa daskararru ne kawai, gumaka ne, sassaƙa ce, ƙerawa ake yi, sannan sai su riƙe su a matsayin ababen bauta, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ko suna da ƙafafuwa wanda suke tafiya da su, ko ku suna da hannayen da suke damƙa da su, ko kuma suna da idanun da suke kallo da su, ko kuma suna da kunnuwan da suke shauraro da su. Babu, ba sa tafiya, ba sa ji, ba sa gani, ba sa iya amfanar da kai da komi idan ka bauta musu, ba sa kuma iya cutar da kai da komi don baka bauta musu ba. Ba su da azabar da za su yi ma don ka bauta musu, kuma ba su da rahamar da za su sa ka. Su gara kai da su, ka ma fi su. Lalacewar ƙwaƙwalwa ne ya jawo maka bautawa abin da ka fi iko. To kai kake masa wanka, kai kake share masa ƙura, kai kake tada shi in ya tuntsure, sannan kuma wai kana bauta masa. Ka san ba ɓacewar basirar da ya fi wannan. Wawa ba kamar mai bautar gunki. Allah ka kare mu da bautawa gunki. Shi yasa Allah ya ce amittakhazu min dunillahi, ko dai sun riƙe waɗansu koma bayan Allah shufa'a, za su cece su ranar gobe kiyama. Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an, yanzu ko da sun zan ba su mallaki komi ba, wala yaqiluna, ba su da hankalin da za su iya yin wani abu sai su cece ku.
Qul lillahi shafa'atu jami'a. Ka gaya musu ceto gaba ɗaya na Allah ne. In za ka nemi ceto, ka nema gun Allah. Don me? Lahu mulku samawati wal ard. Shi ke da mulkin sama, nasa ne, mulkin ƙasa nasa ne. Ana nufin mallaka, mallakarsa ce. Ba mai yanka wani fegi ɗaya a sama ya ce a'a, nan ba na Allah ba ne, nawa ne, ni na yi, babu. Haka a duniyar ƙasa ba mai ɓantarar wani wuri ya ce a nan ni na yi shi, ba Allah ba ne, don haka nan nawa ne, babu. Duk mallakar Allah ne. Sama mallakarsa ce, ƙasa, sannan abin da ke kumshi a cikin sama na halittu na Allah ne, kayansa ne, shi ya yi. Haka abin da ke kumshi a cikin ƙasa mallakar Allah ne, kayansa ne, shi ya yi. Don haka ashe babu wani wanda za a bauta masa a sama ko a ƙasa. Duk gaba ɗaya da kai da su halittar Allah ce, bayin Allah ne, mallakar Allah ne. Dukkanku Allah yana buƙatar bautarku zuwa gare shi. Allah ne kawai abun bauta. Sai ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk gaba ɗaya kowa da komi bayi ne nasa, kuma akwai ranar gane haka. Don me? Summa ilaihi turja'una. A kwana a tashi gaba ɗaya wajen Allah za a tarkata a koma, sai a taru a farfajiya ɗaya, insan wa jinnan wa haiwanan, mutum da aljan da dabba, wa malak da mala'iku, gaba ɗaya a taru a farfajiya ɗaya. Allah ya ce limanil mulkul yawma. Yau ko akwai mai mulki? Da na ce lahu mulku samawati wal ard, ba ku yadda ba. To a yau fa dole a haƙura, lillahi alwahidil qahhar. Ya zama na Allah makaɗaici wanda addarin jayi. Amma a yanzu a duniya, wa idza zukira Allah, idan aka ambaci Allah wahdahu shi kadai, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna. Zukatan marasa imani da Allah sai su tunzura. Ya za a ce a riƙe Allah kawai, Allah shi kadai? Mushrikai haka suka riƙa gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ga Lata nan, ga Uzza nan, ga Manata nan, ga babban su Hubalu, duk muna fama a hakan ma wani lokacin abubuwa sai sun gagara, sannan a ce duk a watsar a riƙe ɗaya. Suna da yawan maya aka ƙare, balle a dawo a riƙe ɗaya. To ma ina za mu iya kai saƙonmu gun Allah in ba da su ba? Ai dole sai mun jingina da su, su kuma su za su isar mu zuwa ga Allah. Su ba sa so a ce Allah kawai. Duk mushiriki, kafiri, arne, munafuki bai son tauhidi, bai so ya ji an ce a ce Allah kawai. Ishma'azzat qulubul lazina la yu'minuna. Zukatan marasa imani sai su tunzura tunda ba su da imani bil akhirati, da za a yi tashin alkiyama, ba su yadda da lahira ba. Wa idza dhukira allazina min dunihi, amma idan aka ambaci gumakansu wanda ba Allah ba, idza hum yastabshiruna, sai kaga suna murna da juna. A wannan ahali ne, wannan namu ne, a wannan ahali ne. Ana zaune a wani majalisi, shikenan sai fitila ta mutu.
Sai wani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam fitilarsa ta taɓa mutuwa, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Aisha ta ce, ya Rasulallah, fitilar me kuma fitila ma sai an yi mata inna lillahi? Ya ce i duk abin da ya bakanta ran mumini ya musiba ce, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan wanda ya faɗi haka lokacin da aka ɗauke wutan nan, sunna ya bi koko bidi'a?
Sunna ya bi malam.
To a lokacin ɗayan kuma sai ya ce Shehu. To can da aka jima sai a ce wane dama ba ahali ba ne, duk zaman da muke da shi ashe ba ahali ba ne.
Dan me ya ce inna lillahi wa inna?
Eh, wallahi wane muna ganin shi da haka haka, ashe namu ne. Shehu ya kira, ashe namu ne.
Nasu ne batattu.
To fi sabilillahi wannan fa kar ka ɗauka wai haka jita haka aka yi. Akwai wata rana za mu kai ziyara gun wani malami. Shikenan ana tafiya sai aka ɗan yi samu wata 'yar matsala, sai wani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai aka zo aka ce to kai, irin wannan tawaga da za mu kai wa shehi ziyara, ai Shehu za ka kira. Allah ai ba za ka tafi gunsa direct ba, shi yana daidai da wayan lantarki. Dole in za ka kama wayan lantarki he ka kama ta da roba a baya. Wannan robar za ta kare ka. Wayan lantarki in ka kama ta tsirarar ta zafi gare ta, he ta ƙone ka. To haka in ka tinkari Allah direct ba za ka ci nasara ba, sai ya tarwatsa ka, sai ka riƙe robar.
To waye?
Yanzu wayan lantarki ba roba ka kama yaya? Aka ce a za ka yi rawa ka ƙone, sai ta yi cokin ɗinka. Ya inda roba a baya fa, a shi kenan lafiya lau. Ya ce to shehunan nan su ne robobin, su za ka kira. Da aka je kuma a giyar sai aka dakatar da shi, aka ce shi kar ya iso. Shi wannan ba ahali ba ne, ya zo leƙen asiri ne.
Wanda ya ce inna lillahi.
Mai inna lillahi.
Eh, mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne fa da yake gudana, kar ku yi tsammanin wai a'a wai ko kage ko wani abu, haka yake. Allah ya kare mu. To irin wayannan abubuwa dole ne a riƙa fitowa ana faɗin su, don mu su ne tamkar gunki a gunmu. Duk inda aka yi maganar gunki ana kiran wani Allah, dole mu yi misali da halin da muke ciki, don shi Ƙur'ani zamani bai wuce shi.
Insha Allah.
To idan kuma aka ce za mu tsaya kullum akan su Abu Jahal, su waye-waye, su Fir'auna kawai shikenan, mu kam lokacin mu ba kangarewa kenan.
A yanzu.
Yanzu banda mu ba za a faɗi namu na zamanin ba. Wai in an faɗi na yanzu sai kaga mutane ransu yana ɓaci. Kowanne lokacin ku in yayi daidai da zamanin ku, wa'azin ku ya kamata a muku. Allah ya taimake mu. Don shi Qur'ani ba a wuce shi. Wa idza dhukira Allahu wahdahu, in an faɗi Allah kawai, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna, sai kaga zukatan marasa imani ta tunzura, ba su da imani bil akhirati, da ranar lahira. Wa idza dhukira allazina, idan aka ambaci waɗannan da min dunihi, wanda ba Allah ba, wanda ake yi wa Allah shirka da su, idza hum, sai ga sunan yastabshiruna, suna ainihin yi wa juna bushara. A haba, alhamdulillah, ai namu ne, ai namu ne. Suna murna an ambaci Uzza, an ambaci Lata, an ambaci Hubalu. To me Hubal me? Lokacin da aka yi fato maka, ka duba yadda aka yi tuntsuro su, ake fado da su ta kan hancinsu sai su rugurguje. Me ya samu duniya da aka rushe su?
Ƙarin lafiya malam.
Sai ƙarin lafiya. To wallahi duk sanda aka rabu da waɗannan kwamacalan da ake, wallahi duniya za ta samu lafiya. Allah ya mana gamdakatar. A gaba Allah ya ce,
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Kul ya Rasulallah, ka gaya wa mutanen duniya, ka ce Allahumma, Ya Allah, fatiras samawati, wanda ya ƙagi halittar sammai. Bai taɓa gani an yi a wani wuri ba, balle a ce copyright yayi. Ba kwaikwayo ba ne, ba a taɓa yin sama ba sai tasa, kuma ba za a ƙara yi ba, an gama. Wanda ya yi halittar sama da ƙasa shine fatirar samawati wal ard, mahalicin sammai da ƙasai, halittar da ba a taɓa yi ba sai shi ya ƙago ya yi. Sannan alimal ghaibi, masanin abin da ke fake, wa shahadati, da wanda yake bayyane. Shi Allah da ka bayyana da ka ɓoye duk a wurinsa ɗaya, da kai munafurci da kai yaƙini duk abun Allah ɗaya. Don haka kar ka yi tsammanin in ka ɓoye wa jama'a ka ɓoye wa Allah. Shi Allah ya fara ce mana ma ya san gaibun kafin ya faɗi nasararin. Alimul ghaibi wa shahada. Kaga kai ko da bokanci za ka yi, sai da ka fara sanin na fili, sannan za ka fara ƙaryar na ɓoye. To shi Allah na ɓoyen ya fara cewa ya sani. Alimul ghaibi shine masanin ɓoye, don shine ɓoyen, shine kuma yayi ɓoye. Wa shahada, da abin da yake sarari. Ya Allah, kai ne wannan, kai ne da wannan sifofi. Ta hakumu, anta tahkumu, kai kake hukunta, baina ibadika, cikin bayinka, kai ne za ka yi musu hukunci, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abin da suka kasance suna ta sassaɓawa. Yanzu gashi nan wani ya ce abi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sunna ita ce addini, musulunci shine addini, ƙur'ani, hadisi, tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abi su, su ne an bi addini. Wasu kuma su ce a'a, ai sai an yi kaza, sai ka shiga kaza, sai kana ƙungiya kaza, sai kana ɗariƙa kaza, sai kana bin Shehu kaza, sai kana bin wali kaza. Kaga duk an bi an sassaɓa. Wani in ya ce abu kaza shine fari, wani in ya zo sai ya ce akwai ɗan dushi-dushi dai a ciki, amma farin kal kaza ne. Wani kuma ya ce ai na baƙi ƙirin yake, wannan shine farin. A duniya kenan yanzu muna ta sassaɓawa. Waɗansu su ce kitabu was sunna, waɗansu kuma su ce a'a. To Allah shi zai yi hukunci. Ta hakumu, kai ne mai hukunci, baina ibadika, tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka kasance suna ta sassaɓawa. Shin yanzu wannan saɓani akwai shi ko babu? Duniyar mun nan gaba ɗaya akan tafarki ɗaya ake tafiya a musulunci? Kowace ƙasa a shugaba ɗaya kawai ake bi a musulunci? Za ka tar da gungu-gungu, kowanne da shugabansu. To akwai ranar da za a yanke hukunci a ɗau ɗaya, sauran duk a tarkasa a yi wuta da su. Don ya ce za a rarrabu 70 da nawa?
73.
Eh?
73.
To wannan duka fa ɗaya ne kawai za ta je aljanna, sauran duk sai sun yi wuta. Waye zai yi hukunci ya ware ɗaya? Allah. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifuna. Kai ne mai hukunci tsakanin bayinka ranar tashin alkiyama cikin abun da suke ta sassaɓawa a cikinsa. Kowa ya tire ya ce nasa shine daidai. To amma kowa ya san gaskiya kama Ƙur'ani take, gaskiya a gun manzon Allah take sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matuƙar ka kauce wa Alƙur'ani, ka ainihin wato saba wa sunna, to ka sani fa baka kan tafarki madaidaici. Domin sahabbai suka ce wani ƙungiya ce ko kuma wace jama'a ce, wani mutane ne wanda a ranar tashin alkiyama za su tsira, su ba za su je wuta ba, sauran nan duk za a yi wuta da su? Ya ce waɗanda suke kan abun da nake kansa da ni da sahabbaina. Duk waɗanda suka riƙe abun da na rayu da shi da ni da sahabbaina, to su ne za su tsira. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu a duhu ba, sai da ya gaya mana firqatun najiya, jama'ar da za ta tsira nan. Ya gaya mana sifar masu tsira, ya gaya mana sifar masu halaka. Sifar masu halaka su ne waɗanda suka saba wa tafarki na ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka saba wa tafarkin sahabbaina, suka kama sabon tafarki wanda waɗansu suka ƙirƙiro musu.
To waɗannan duk wuta za su. Waɗanda za su je aljanna, waɗanda suka rayu akan abin da na rayu a kansa da ni da sahabbaina. Yace kuma taraktu fikum amraini, na bar muku abu biyu, lan tadillu, ba za ku taɓa ɓacewa ba, ma in tamassaktum bihima, matuƙar kuna riƙe da su. Wani abu ne guda biyu ya Rasulallah? Yace alkitabu was sunna. Alkitab shine alqur'ani, ya ce wa sunnati, da kuma sunnata. Sannan ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin. Na fore ku da riko da sunnata da sunnar sahabbaina, khalifofina shiryayyu. To yanzu ka ce wai baka san ma kai a inda gaskiya take ba. In dai har ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya magana son rai, duk abin da ya faɗa wahayi ne, to ashe ya kamata ka yarda da maganarsa. In kuma har ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya, amintacce ne, mai gaskiya ne, to ya kamata ka bi abin da ya faɗa. Kenan ashe ka san inda gaskiya take kaƙi. Shi yasa ya ce kowa zai shiga aljanna cikin al'umma ta sai wanda ya ƙi. Waye zai ƙi shiga aljanna? Ya ce wanda ya ƙi bin tafarki na, ya bi tafarkin wani na, to ya ƙi shiga aljanna. Don haka Allah zai hukunta tsakanin bayinsa ranar tashin alkiyama akan wannan saɓani da ake ta yi. Kar ka yi tsammanin ƙur'ani ka yi likimo ka ɓace wa ƙur'ani, ga ƙur'ani ya gano duniya. Saɓanin da ake ta yi yanzu, to akwai ranar da za a yi mana hukunci a rarrabe tsakanin zare da abawa. Allah ka taimake mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba dai shi ne ke da ƙur'ani, shi Allah ya ba, shi aka ba shugabancin duniya, shi aka ba manzancin duniya, insan wajin nan, mutum da aljan. Amma duk da haka tsoro yake yi kare shiga saɓani. Addu'a yake yi kullum, addu'ar ƙiyamun lailinsa ga abin da yake cewa. An tambayi Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, aka ce wace addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake buɗe sallarsa ta dare? Bi ayyi shay'in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaftatihu salatahu idza qama min al-layli? Da wace addu'a manzon Allah yake yin iftitahi sala, buɗe sallarsa idan ya tashi zai yi qiyamul layli? Qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, ka san ba wanda ya fi ta sanin qiyamul lailinsa ko tunda a gida yake yi. Sai ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli, idan ya tashi cikin dare, iftataha salatahu, yakan buɗe sallarsa da wannan addu'a: Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, sai ce fadiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al haqq bi'idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ka duba fa, in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wannan addu'ar, ai yayi ashe don ya karantar da mu ne mu mu yi, don shi ba zai saba ba, don shi shine wanda ake bi, shine wanda ake saba masa. To amma yayi ta ne don mu mu ci gaba da yi, don mu muka zo lokacin saɓani, ya kamata a ce muna da wannan addu'ar a bakinmu. Ga abin da addu'ar take cewa: Allahumma fadiras samawati, ya wanda ya halicci sammai, wal ard, da kasai, alimal ghaibi, masanin abin da ke fake, was shahada, da wanda yake bayyane. A wannan ashe na gaban ne na fada. Allahumma rabba Jibril, ya Allah ubangijin mala'ika Jibrilu. Kaga ba wai mala'ika Jibrilun zaka kira ba ko? Kaga akwai addu'o'in bid'a da zaka ji ana cewa ya Jibrilu ko? To wannan bid'a ne kuma shirka ne. Jibrilu bawan Allah ne, ba a kiransa, sai dai a kira ubangijinsa. Mu riƙa kula da addu'o'i, ba wai duk inda ka tarda addu'a kawai addu'a ce ba fa.
Ka nemi malamin sunna tukunna ya kwankwance ma ita, ya tabbatar ma eh wannan ingantattar addu'a ce. Ba wai kowane mayafi ne ake yafawa ba.
To.
Wani mayafin karara ne a cikinsa.
To, za a sha susa.
To Allah ya sauke. Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, ya ubangijin Jibrilu, ubangijin Mika'ilu, ubangijin Israfilu, fatiras samawati, mahaliccin sammai, wal ard, mahaliccin kasai, alimul ghaibi, masanin abun da ke fake, wa shahadati, masanin abun da ke bayyane, anta tahkumu baina ibadika, kai ne kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abun da suka kasance suna sassaɓawa. Don haka ihdini, ka shiryar da ni, limaktulifa fihi, cikin duk abun da aka zo ana sassaɓawa. A lokacinsa akwai Yahudu sun ce sai Yahudanci, akwai Nasara sun ce sai Nasaranci. Ya ce to ni ka shirye ni akan tafarkin da ka yarda da shi.
Allah.
Qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yataluna al kitab. Duk kuma suna karanta littafi. Yahudu ga Attaura sun kangare mata amma suka sassaba. Nasara ga Linjila suka kangare mata suka sassaba. To yanzu mu kuma ga Qur'ani mun kangare masa mun sassaba. Eh? Qur'ani, ga Qur'ani muka watsar, muka ɗebo wasu littattafai da aka rubuta da hagu muka sa su a gaba wai sun fi mana.
Akan kallahu.
Qur'ani da dama ake yi ko hagu ake yi?
Da dama ake yi.
Eh?
Da dama.
Amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Wallahi duk wanda ya bar Alqur'ani, to ranar tashin alkiyama ba zai ga takardarsa a hannun dama ba. Sai an burma kirjinsa, an fudo hannunsa ya koma baya, sai a bashi takardar ta baya bayansa kuma a hannun hagu, saboda ya bar dama daga duniya. Shi yasa yanzu yawanci mutane sai kaji suna cewa wallahi muna son karatun nan, ba mu da damar yi ne.
Eh wallahi.
Eh, sai hagu.
A'a.
Wallahi ban samu dama ba ne. To ba za ka samu hannun dama ba ranar tashin alkiyama, tunda duniyar ka ake so dama, daga nan ake samun dama.
Akan kallahu. Sungula ce ta yi yawa.
Eh, ai ita ce ta kawo ka duniya ko? Shungullar. Don ita aka halicce ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa limadha? Illa liya'budun. Wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yudhimun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Eh? Ka zo ne ka tara wa Allah kuɗi? Ko ka tara masa gero, shinkafa, dawa? Eh? Ka zo ka yi masa gini? Ka tara masa motoci? Ko menene ya kawo ka? Don ka bauta masa. Wannan duka alatu ne wanda aka kawo shi kawai duniya don a riƙa yi muku misali da shi a aljanna. Don idan da ba kawo irin wannan alatun ba, aka jefo mu kawai muna yawo kamar biri a daji, ba za mu gane kwatancen yadda aljanna yake ba. Amma sai aka yi mu mutane, sai a yi gida, sai a yi masa ado, sai a yi mota, sai a yi mata ado, sai a yi jirgin sama, sai ya tashi sama, sai ka ga kawai ga 'yan mata sai su yi kwalliya, sai su yi ado, sai su yi jagira, su yi komi, sai a yi daɗin yadda za a kwatanta maka hurul aini. Yanzu idan an ƙyale mu kamar biri, ta macen biri da goggo, waye mai fasali?
Babu, duk ɗaya ne.
Eh?
Duk ɗaya ne malam.
To shi wace bishiya ce ta yi kama da aljanna?
Eh?
Eh.
A wajen biri.
Amma yanzu aka yi maka kwatancen aljanna da irin ginin gidan duniya, kai da kanka in ka ga wani gidan ka san ya haɗu.
Wallahi.
Ka ga ga wurin shaƙatawa, ga lambuna, ga ganye mai kyau, ga ruwa wurin wanka, ga kaza, ga kaza. To kaga mu 'yan adam an yi mana wannan alat ne don a ji daɗin yi mana wa'azi. Kuma aka yi mana sutura don a gaya mana akwai tufafi a aljanna, aka yi mana turare don a ce akwai ƙanshi a aljanna, aka yi mana nama mu ci. Yanzu ka duba biri in zai ci ma yaga zai yi, kura yaga kawai za ta yi.
Ɗanye.
Ya yi kama da daɗi? Eh? A jeho maka kaza kamar muzuru kawai ka kama ja kana furzar da fuka-fukan.
Ko.
Eh? Kai baka duba tun a waje za a salube ta, A gyara ta, a ciccire abubuwa, a wanke, a gyara, sai ka ganta kawai ga ta nan sallah sallah. Don a kwatanta maka, wa lahmi tayrin mimma yashtahuna, ga naman tsuntsaye irin wanda kuke sha'awa a gidan aljanna. Wannan duniyar an yi mana ne don a yi wa'azi da ita, ba wai an yi don mu zo mu dawwama ciki ba. Gidan dawwama ne? To ka neme ta ita ɗin ta halal, kar ka neme ta ta haramun. Kar ka zo ka riƙa yamutse, sai ka zo ka rasa lahirarka, ka ƙarƙare a duniyar kawai, kuma duniya ba madawwamiya ba ce. Kai duk inda kake kiwon dukiyarka kawai kake, baka kiwon addini, kuma baka da ƙarshe mai kyau. Kuma gashi kuma inda ake so a je ɗin baka tanadi, kai tanadinka kawai baka da aiki sai tsumulmular yadda kayan duniya zai taru. To kai kuma ƙila kwanakinka sun ƙare, baka sani ba, baka sani ba, baka nemi lahira ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka je ka manta rabonka daga duniya, ka ci ka cinye. Ƙwarai kuwa, akwai masu manta rabonsu a duniya, ba su da matsala a lahira, shikenan sai bala'i.
A matsala ta ƙare ai malam.
A nan ne matsalarka a duniya kawai. Ina ya na ganka wurin jan, wallahi yanzu na sauke kaya na ban gan shi ba, duk ya rude, ko ba haka ba ne? Yanzu ka taba jin yana kuka, wallahi da izu 5 ɗin nan na haddace su sun bace, yana ta ƙoƙarin sai ya mai da tilawarsa.
Akaram kallahu.
Yanzu wanda kai kana yaro ta bata ma bai dame ka ba, ba ka ƙoƙarin ka mayar. To wannan kuma wani abu ne, ai tilawa ce kawai ta bata, amma da miliyon ɗinka ce ta bata fa, kowa kuka haɗu da shi da ya ji labari.
Wallahi na yi asara.
Yanzu ka taɓa gaya wa Malam Muhammad na kari cewa tilawa ta izu 2 wallahi ta faɗi?
Akaram kallahu.
Yanzu inda miliyon 2 ce ta bata da ya ji labari.
Ban taɓa ganin su.
Eh? Duniya fa kawai muka fi so fa, wallahi wallahi summa tallahi. Idan kai asarar lahira baka damu ba. Sahabi ne zai je ya rasa raka'a, ya samu sauran raka'o'in amma ɗaya ya rasa, sai a yi ta masa jaje.
Eh?
Ka yau ka rasa raka'a farko, to kada Allah ya maimaita.
Bayan na samu Bayan na samu sauran.
Eh, kai kuma juma'a ma hawan feda. Eh, ai in Allah ya yarda duk saurin huɗu bakka sai na samu ɗaya.
Wai nan na yi ƙoƙari.
Eh wai.
Allah saka da
To Allah ya sauƙaƙe. Ga abin da yake cewa, ihdini, haka ne ko? Eh, rabba Jibrilu wa Mika'ilu wa Israfilu, ya ubangijin Mika'ilu, ubangijin Jibrilu, ubangijin Mika'ilu, ubangijin Israfilu, ka shiryar da ni. Fadirar samawati wal ardi, alimal ghaibi wash shahadati, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi. Allah ka shiryar da ni akan abin da suke ta saɓani akai. Ya kamata ka riƙa wannan addu'a kullum, ka riƙa cewa Allah ka shirye ni akan sabanin da duniya take ciki, in kasance akan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar in dawo wata rana ina goyon bayan kafirci, ina kushe addini. Wallahi ana nan an tafi. Yanzu zaka ji fa ana ta faɗa wai dole sai an kare kafirci an rusa musulunci, kuma wai sai ka same shi da rawani, babba ne a musuluncin, amma yana ta kare kafirci, yana ta shafa wa kafirci mai, wai kafirci sai ya yi daɗi.
Ba zai yi daɗin ba ai.
Eh, yana ta kushe musulunci. To Allah ka shirye mu. Yace a minal haqqi, Allah Ubangiji, cikin saɓanin da ake ta yi daga wannan gaskiyar da ka saukar, Allah ka shiryar da ni in kasance ina rungume da ita. Bi iznika, da izininka in kasance akan gaskiya. Innaka tahdi man tasha'u, don kai kake shiryar da wanda kaso, ila siratin mustaqimin, akan tafarki madaidaici. Ku duba fa. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man qala, duk wanda ya ce fadiras samawati wal ard alimal ghaibi wash shahada inni afadtu ilaika, Allah ina neman alkawarin da zaka kulla mini ka aje mini daga wajenka. In ka karanta wannan ayar ka roki Allah, Allah zai karɓi addu'arka. Wannan ayar da muka karanta ana shimfiɗar addu'a da ita. Allahumma fadiras samawati wal ard alimul ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadi fima kanu fihi yakhtalifun. Sai ka faɗi buƙatarka.
Allah zai biya ma buƙata. Musamman ma ka nemi shiriya. Yace inni ahadu ilaika, ina neman taimako daga wajenka, kamun alkawari, fi hazihi duniya, a wannan duniya. Don me? Inni ashhadu an la ilaha illa anta. Ni na riƙe alkawarinka, ina shaida ba abun bauta da gaskiya sai kai, ba na shirka, kuma ina roƙonka ka tsare ni daga shirka. Wahadaka la sharika lak, don na san kai kaɗai kake, baka da abokin tarayya. Sannan ba na bidi'a, na tabbatar da anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Lalle annabi Muhammad bawanka ne kuma manzonka. Fa innaka, lalle kai, in takilni, in ka ƙyale ni ka dogarar da ni da wayona, shine in takilni ila nafsi, in ka ƙyale ni na dogara da kaina. Ka san mutane yawanci ba a dogaro da Allah, sai mutum ya dogara da ƙwazonsa da dabarunsa. To in ka ƙyale ni Allah na dogara da dabarata, tuqarribni min ash-sharri wa tubaidni min alkhairi. Na san kaina, inda kaina na dogara, ba abun da zai mini illa ya nesanta ni daga alkhairi, ya kusantar da ni sharri. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi. Domin rai ko da yaushe ba abin da za ta umurci mutum sai mummunan abu. Idan da za ka ƙyale ka yi tabin son ranka, wallahi halaka za ka yi. Shi yasa ya ce lalle idan ka dogarar da ni da kaina, ba abun da wannan kan nawa zai ja ni a kai illa ya nesanta ni da alkhairi, ya kusantar da ni sharri. Wa inni la asiku illa bi rahmatika. Don haka ni yanzu ban ɗamfara da kowa ba, ban ɗamfara da dabara ta ba, ban ɗamfara da dabarar wani ba, illa bi rahmatika, sai dai da rahamarka kawai na ɗamfara. Don haka faj'alli indaka ahadan, ka sanya mini wani alkawari, to fihi yawmal qiyama, wanda za ka cika mini shi ranar tashin alkiyama. Innaka la tukhliful mi'ada, don na san kai baka saba alkawari. Lokacin da mutum yayi wannan addu'a, illa qala Allahu azza wa jalla lil mala'ikati yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama Allah zai ce wa mala'iku, inna abdi qad ahada ilayya ahadan, bawa na fa ya nemi alkawari a wajena, fa fihi iyahu, don haka zan cika masa alkawarin nan yau, fadkhuluhu aljanna, don haka ku shigar da shi aljanna. Fa yadkhiluhu Allahu aljanna, sai Allah ya shigar da shi gidan aljanna. An ci riba ko ba a ci ba?
An ci riba malam.
To wannan tawakkali da dogaro shine dogaro da Allah da rikon tauhidi da bin sunna, su za su kai ka aljanna. In kana son Allah ya cika maka alkawari, to ka cika alkawarinsa, ka riƙe tauhidi, kada ka yi shirka. Ka riƙe alkawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka riƙe sunna, kar ka yi bidiya.
Akramakallahu, wannan in mutum ya tashi zai yi nafilar dare kenan?
Ko da yaushe in ka samu nutsuwa ka yi wannan addu'a, don cewa yi man ƙala, duk yawan da ya faɗi wannan.
To. Na'am.
Kun gane wannan?
Allah ya saka.
Wancan wanda muka karanta, wanda Aisha ta karantar, shine wanda ake buɗe ƙiyamun laili da ita.
Na'am.
Kun gane?
Na'am.
Allahumma rabba Jibrilu wa Mika'ilu wa Israfilu fatiras samawati wal ard, har zuwa ƙarshe, ita ce wanda ake buɗe ƙiyamun laili da ita.
Na'am. Allah ya saka.
Kun fahimci wannan?
Na'am malam.
To Allah ya mana daidai. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ya ce walau anna lillazina zalamu.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Mm. Mm. Walau da dai a ce anna lillazina zalamu, da a ce waɗanda suka zalunci kansu a rayuwarsu ta duniya suke shirka, da a ce nasu ne ma fil ardi, duk abin da yake cikin ƙasa, jami'an gaba ɗaya, wa mislahu, a samu wani abu kwatankwacin arzikin duniya, ma'ahu, tare da arzikin duniyar na yanzu. In suka je lahira suka ga bala'in da za su shiga, suka ga irin kamun da aka yi musu, da a ce suna da arzikin da ya kai duniya da wata duniyar kamata, lafta daubihi, wallahi da za su yi belin kansu da shi, su kwammace su zauna ba su da komi. To akwai mai zuwa da wani abu lahira? Eh, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
Ina sauran? Kawaltu. Kun riga kun bar shi wara a zuhurikum, can baya duniya. Kowa abin da ka mallaka, in dai baka tura shi tun kana duniya ba, to ka bar shi a duniya. In kana so ka je lahira ka tar da arziki, to tun kana yanzu za ka rinka yin transfer. Ka riƙa cirewa daga akawun ɗinka na duniya kana turawa a akawun ɗin lahira, to annan in ka je kai mai arziki ne. Amma ka tara, ka tara, ka tara a duniya kawai, ba ka da akawun na lahira, to in ka je lahira matsiyaci. Ba ka da komi, kuma za ka yi burin ina ma da a ce ina da arziki kamar duniya da wata kamarta. Allah ya ce wallahi da dukkansu za ka iya ba da su don ka fanci kanka daga azabar lahira, saboda bala'in da za ka gani. Allah ya kare mu. Ya ce walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawmal qiyamati. Saboda mummunar azabar ranar tashin alkiyama kawai, da a ce suna da arziki kamar cikin duniya da wani arzikin kamar cikin duniya ninki biyu, wallahi duk za su iya miƙa shi. Yanzu idan mutum aka kama shi kidnapping, kawai tsakanin dutse da dutse za a kai ka. Idan kana da miliyan 10 za ka ce ka yadda za ka bayar don ka kuɓuta. Ko da yaushe kuma ƙarfe kawai za a ja a riƙa kakarara kakar, ku fasa masa kai mana, me kuke jira da shi? A ku bari ko zai bayar, faɗi abin da za ka ba mu. Sai ka ji mutum yana ambaton abin da bai da shi ma ya ce zai biya. To yaya in kuma zabaniyawa ne suka kama mutum? An ce khuzuhu faghulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Yaya idan mutum ya ga irin wayannan zabaniyawan? Gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Idan da kana da arzikin da ya cika duniya sau biyu, sau 10, wallahi da za ka ba da don ka kuɓuta. To amma ina, babu rannan. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Rannan dukiya ko 'ya'ya ko matsayi ko mukami ko girma ko wani abu ba zai maka amfani ba, sai in ka je wa Allah da zuciyar da ta kuɓuta daga shirka, zuciyar da ta kuɓuta daga saba wa sunna. Ka je wa Allah salum alum. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To kai ne kawai zaka samu tsira. In kana son belin kanka tun daga duniya, za ka yi belin kanka, ba wai sai an je lahira ba. In aka je lahira kam kenan babu saura, dubara ta ƙare. Allah ya mana mai kyau. Shi yasa ya ce wa badalahum, ya bayyana gare su, minallahi, daga wajen Allah, ma lam yakunu yatasibuna, abin da da ba sa tsammani. Ka zan wani a duniya sai ya riƙa tsammani, a in aka je ko ban yi komi ba wani zai cece ni, ko ban yi komi ba ina tare da suwa ne, ko ban yi komi ba ai ga suwa ne, kai ko banza dai ai wannan ibadar da na yi ta ishe ni shiga aljanna. Sai kawai ya je ya ga sakamako daga wajen Allah saɓanin abin da yake tsammani. Ashe aikin da ya yi ba daidai ya yi shi ba, bai yi mutaba'a da sunna ba. Ashe rayuwar da ya yi akan shirka ya yi ta, ashe bai rayu akan tauhidi ba. Kaga sai ya tarda saɓanin abin da yake zato minallahi, daga wajen Allah. Yanzu da yawa mutane ya hasabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna nan an ɗora su akan muguwar hanya, suna tsammanin daidai suke yi, in an je lahira aljanna direct. Sai in an je su ga ashe akan bid'a suka rayu, akan shirka suka rayu, akan saɓani suka rayu, ba akan daidai ba. Sai su ga sakamako saɓanin abin da suke tsammani. Shine abin da wannan aya take faɗi. Wani daga cikin magabata bai da lafiya, aka kawai na ta kuka. Aka ce menene kake ciwon ne kake wa kuka, baka san cewa kaza kaza ana iya ce oh ni ba wannan ba ne, abin da nake tsoro ayan nan, wa badalahu minallahi ma lam yakunu yatasibuna, kar in je in tar da wani sakamako a gun Allah wanda ba shi nake tsammani ba. Ban sani ba ko na yi bid'a, ban sani ba ko na yi shirka, in je lahira ina tsammanin sakamako mai kyau in tar da mummuna, shi nake tsoro. Duk masu taka tsantsan ne fa wannan suke wannan.
Allah.
Kai kuma an gaya maka gaskiya ƙiri-ƙiri, abin da kake yin nan bid'a ne, da hujja ga aya, da hujja ga hadisi, amma ka ce a haka muke yi mu, haka Muka tarda in na ware kaina zan yi baƙin jini kamar yadda kuka yi baƙin jini yanzu gashi nan ba mai son ku. Ni wallahi ba zan shiga wannan tsarin ba, ni ma in zo a yi ta zagi na.
A zama baki a cikin mutane.
To fa shi fa yana taka tsantsan ma, amma kuka yake da zai mutu. Kar ya je ya tarda wani abu a ce wannan annabi bai saka ba kayi shi. Wannan Allah bai ce ba kayi shi, kuma ka ce ibada ne. Ka san gara ka yi wani abun da ba ibada ba. Yanzu haka gara wanda ya rayu yana kaɗa kalangu yana waƙa ana biyan shi, da wanda ya kaɗa kalangu yana yabon annabi yana cewa addini yake. Don shi wancan dama ya san ba addini yake ba, kuma bai kira a kansa mai addini ba a lokacin da yake kiɗa. Haka ne ko ba haka ba? Amma shi wannan da kalangun yake yi kuma ya ce addini ne. Waye mai yin addini? Allah. Allah ne ya ce a kaɗa kalangu a yi rawa? Waye wanda aka aiko wa addini? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya ce a kaɗa kalangu a yi rawa? Jita fa, kiɗan zamani na Turawa da ake ta amfani da su, ka ji disco irin wanda duk wani ɗan iska yake sha'awa, da irin shi ake yin addini wai. Abun kunya, wai in aka ce ya sa waƙoƙin addinin Kirista, in aka gama ya ce to ranar Juma'a ya ce waƙoƙin addinin Musulunci, ran Lahadi waƙoƙin addinin Kirista, ran Juma'a sai a sa muku waƙoƙin addinin Musulunci. Wannan ba nono da nono ba ne? Kal da kal. Eh? So ake dai an haɗu an tafi tare. Kuma wai kai kuma da kake faɗi, wai kai ne ake ta kushewa don kana goyon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana goyon bayan Alƙur'ani, kana goyon bayan gaskiya, wai kai ne ake ta kamfen sai an tsane ka. To akwai ranar ƙin dillanci, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa ba da lahum, yau gashi ya bayyana gare su.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Yanzu a duniya isgilanci duka akan mutumin kirki ne. Duk wani isgili ba irin wanda ba za a yi mar ba. Ustaz, kai kuna ƙoƙari. Wannan fa a gaban ka kenan. Kai wallahi ba laifi wallahi, kai muna jin daɗi wallahi, ai muna jin ku, kai sannun ku da ƙoƙari, kai alhamdulillah, kai gaskiya.
Malam, kai ma ana yi ma haka? Wallahi wallahi. Mu mun yi tsammani sai mu da muke kusa kusa.
To ai ranar da za a gas iskilanci yana zuwa. Wa badalahum, ya bayyana gare su sayyatu ma kasabu, mugun abin da suka tsorurta a duniya. Ko ba kun tsaya bidi'a ba? Duk mai sunna kuna mar isgilanci, kuna shirka, mai tauhidi kuna mar isgilanci, wanda ya riƙe Qur'ani kuna mar isgilanci, kun riƙe littattafan ƙarya, wanda ya riƙe hadisai kuna mar isgilanci, sai da kuka riƙe littattafan tatsuniya. To ga abin da Allah ya ce, badalahu, ya bayyana gare su sayyatu, mugun ma kasabu, abin da suka aikata, wa haqa bihim, ya sauka a kansu, ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suka kasance suna yi wa addini isgilanci da shi, suna yi wa masu addini isgilanci da shi. Allah ka kare mu. In taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaruna. In kuna mana isgilanci a yau, ranar da za mu rama isgilanci yana tafe. Haka Annabi Nuhu ya ce. Don Annabi Nuhu haka ake masa. Nuhu manya manzanni na Allah. Manya wannan Allah ne ya aiko shi. A hakan tab kai ai babba ne.
Kamar da gaske.
Eh, wai ai babba ne. Musamman ma da abu yayi abu ya koma sassaka yana yin jirgi. Ce a'a, manyan mutane manzannin Allah, yau kuma an koma kafinta. Ya ce a'a, ku yi dai, akwai ranar ramuwa. Sai ga su ruwa yana toroko da su. Ya ce manyan gari yaya? Shi kuma gashi a jirginsa. Sai ga shugaba yana toroko ana sama da shi yana hop hop, ruwa yana sama da shi yana juyawa. Ya ce ya manya? Shi ma bai rama ba.
Wallahi ya rama.
To Allah ya kyauta. Duk abin da kai wallahi Allah zai dawo maka da abunka. Kuma wani matun daga duniya zaka gani. A gaba Allah ya ce
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wani muka haɗu ya kama hannuna ya jijjiga ya jijjiga muka gaisa, ya ce Abubakar kenan. Ai duk inda aka samu Abubakar in ya tire akan abu ya tire. Ai ina jin daɗin ka, kana burge ni. Tirewarka da kai nan shi yasa ni ma nan da ka ganni na tire akan ɗariƙata. Ni ma Abubakar sunana.
Sau nawa ya zo nan?
Akan ɗariƙarsa shi ya tire. Shi ɗan ɗariƙa ne ya tire. Don haka ya ina burge shi da na tire.
Kuma a baki ne.
Eh, ya ce an yi an yi wallahi ba irin juya maka baya da ba a yi ba, amma kaƙi. Ai ka gaji sunanka Abubakar. Ka gani na zauna a inda babu 'yan ɗariƙa amma na ƙi barin ɗariƙata.
Wawa.
Saboda ni ma Abubakar ne.
Eh?
Eh, ya ce ni burge ni kake yi wallahi. Ina jin daɗin ka ai. Ai a san mutum akan sana'arsa.
Eh?
Ka ji fa.
Wato shi na mai yabon kai.
Eh, wai shi yabon kansa yake, ya tire akan ɗariƙar wani shehi.
Wawa.
Bai bi sunna ba. Wai ni kuma ina burge shi saboda na ce sai sunna, kuma an yi an yi na ƙi bari. Ya ce ai haka ake so Abubakar kam.
Shi ma bai ga laifin shi ba ma.
Eh, bai ga laifin shi ba.
Allah ya sauke.
Allah ya ce wa iza masal insana, idan mutum durrun wata cuta masahu ta shafe shi, da ana sai ka je na kiran mu. Duk wanda matsala ta matsala ya kira ya kira ya ga kai abun fa yayi tsanani yanzu kam sai Allah, sai dawo kuma wajen Allah. Da ana sai dawo yana kiran mu. Sun mai za ka walnahu ni'matan, idan talaucin ya kau muka bashi ni'ima minna daga wajenmu, qala inna ma utitu ala ilmin indi, shine ala ilmin, ai wannan ilimi na ne na iya kasuwanci, iya nema, iya noma, shi yasa na samu. Ba wai Allah ne ya bashi ba, kwazonsa ne. Ko kuma a'a, ala ilmin, saboda ilimin Allah ya san ni na cancanci in zama wannan mai mukamin, na cancanci in zama mai dukiya, shi yasa Allah ya bani. Da ya ba su wani su wani mana ba su cancanta ba. Don haka ni ilimin Allah ya san na cancanta, shi yasa aka bani. Ko ya ce ai ilimi na ne na iya noma, ina da ilimin noma, ina da ilimi na kasuwanci, na ƙware wajen ainihin nema, shi yasa na samu. Maimakon ya ce Allah ne ya bashi, sai yana jingina abun a ƙwarewarsa. Shi yasa Allah ya ce haka za ka ji mutum ɗan adam butulu, idan Allah ya ɗanɗana mar talauci sai ya yi ta addu'a ka gan shi mutumin kirki. Ka san akwai mutanen kirki lokacin da talauci ya zo za ka gansu suna ta yawan addu'o'i. Yanzu wani idan ya rasa yanda zai yi, duk kasuwa in ya je ya nemi littafin fa'ida.
Eh?
Eh, na arziki. Ya nemi wannan addu'a ya zo ya kwana yana yi, ya nemi wannan ya kwana yana yi, shi dai a dole. Akwai wani mutumin da shi ko da yaushe kawai iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idza rujatil ardu rajja. Ce to kai kan baka yin gaba ne? Ce kuɗi. Annabi ya ce duk wanda ya karanta ta ba shi ba talauci. Kuma har muka rabu bai talaucin yana nan tare.
Yana tare da shi.
Eh, ka karanta don Allah wallahi sai ka samu. Amma ka karanta don kai kuɗi kuma ba kai kuɗin ba, an yi asara, ba lada a lahira.
Ba za a yi ba.
Ka karanta don Allah, bayan ka gama don Allah sai ka roƙi Allah, sai ka ce Allah na karanta Alƙur'ani don kai, ina son buƙata ta kaza da kaza, ka biya mini, na yi tawassuli da wannan karatun, ka biya min buƙata. Kuma kowace sura ka karanta in ka yi tawassuli da karatun Allah zai biya ma buƙata. Amma ka karanta kawai don kuɗi, kai kawai shi ya sa ka karanta, ka kira malamai ka ba su su karanta ma kawai don ka hau kujera ba don Allah ba, ka kira ka biya a karanta ma don kawai ka rinjayi wa'yansu ka danne wani kuɗi.
Eh, malam.
Eh? To wannan karatun Ƙur'ani ba iyakacinsa duniya ba. Ka karanta Ƙur'ani don Allah. Wallahi in ka kuskura zuwa za a baka 10,000 don ka sauke Ƙur'ani, ka yi asara.
Eh?
Ƙur'ani ya fi ƙarfin 10,000.
Malam, wani ma bai samun 10.
Ƙur'ani ka karanta shi don Allah.
Wallahi wani bai samun 10.
Ba fa duniyan nan ba arzikin da ya fi Ƙur'ani. Duk wanda Allah ya bashi Ƙur'ani kar ya yadda ya wulaƙanta kansa wallahi.
Ka wulaƙanta kanka, ka zo ana ɗaukar ka, ana a kai ka wani wuri a aje, wai ka sauke a biya ka. Ai kafi wanda ya kai kan ya zo ya same ka ya ce taimaka mun da addu'a. Wannan ya halatta saboda girman abin da kake karantawa. In ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, sai ya biya mishi buƙata.
Gidan
Amma sai ya wulaƙanta ka, ya kai su kai a kai ku wani wuri, a tara ku, a kawo raguna a yanyanka muku, ku yi tawawan nama.
Sai ka ce karnuka.
Wannan wulaƙanta Ƙur'ani ne wallahi.
Gidan arne ma suke karanta shi wallahi.
Don haka Ƙur'ani babban al'amari ne, maganar Allah ce. Duk duniya ba kamar Ƙur'ani, duk duniya kuma ba kamar mahaddacin Ƙur'ani. Don ba a san mai mukami ba ne, shi yasa ake wulaƙanta alarammomi. Duk wanda ya san Ƙur'ani, wallahi ya kamata ka girmama ma'abocin Ƙur'ani, ka girmama dottijo a cikin musulunci. Mutumin da ya tashi tun daga yarintarsa addini yake har yayi furfura, to wallahi girmama shi. Duk mutumin da ya bi daga alif an baki wauzal har ya haddace Ƙur'ani, to ka girmama shi. To amma yanzu ba su ake girmamawa ba, ba su ake girmamawa. In baka da kokobo dai, kai baka da komi, ba darajar da kake da ita. In baka da mukamin zamani, ba darajar da kake da ita. Don ka zo da Ƙur'ani, to shine ne saboda ba a san darajar Ƙur'anin ba. Ai da masu Ƙur'ani suke da matsayi, da su ke da matsayi. Bai kamata a ce mahaddacin Ƙur'ani a wulaƙance ba. Inda ƙasar da aka san darajar littafin Allah ne, da mahaddacin Ƙur'ani da shi ne hai a salari wajen taimako don a taimakawa addini. To amma yau ma da Ƙur'ani su ne suka fi wando wanda ya yaƙu ne, Su suka fi takalmi wanda ya suɗe, su suka fi gidan da yake da kara, su suka fi abincin da yake da kaushi.
Eh, wallahi. Wani ko guga Eh, wallahi.
Katta ba miya dai ba kafura.
To. Eh.
To kun ga wannan rashin sanin Qur'ani ne. Allah ya ce idza masal insanu durrun da'a a durrun da'ana, sai kaji yana ta neman addu'a a wajenmu. Summa idza khawwalnahu, idan muka kawar masa muka bashi ni'amatan wata nima minna daga wajenmu, qala inna ma utituhu, ai na samu wannan ne ala ilmin, saboda ilimi na na iya nema, ko kuma saboda Allah ya san ni din ai ba na wasa ba ne. Bal hiya fitnatun, wallahi wannan dukiya ta zama fitina, walakin na aktsarahu, sai dai yawancinsu la ya'lamuna, ba su sani ba, bai san fitina ba ne. Irin wannan kalma waɗansu sun faɗe ta su Ƙaruna, ba su tsira ba.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qad qala allazina min qablihim, waɗansu kafiran da suka riga shi ai sun faɗi irin wannan kalma, wai dukiyan nan sun samu ne saboda ƙwarewarsu wajen nema. Ƙaruna bai faɗa ba? Haka Ƙaruna ya faɗa. Mutanensa suka ce da shi la tafrah inna Allah la yuhibbul farihina, ka daina alfahari da dukiya Ƙaruna, Allah baya son masu alfahari. Shine ya ce inna ma utitu ala ilmin indi, wai shi an bashi saboda ya iya nema. Ƙaruna kenan. Har ya kai ga yana gaba da Annabi Musa saboda yana da kuɗi. Ƙarshe ne Allah ya yi da shi da dukiyar tasa don a nuna wa duniya Annabi Musa ba dukiya ya damu da ita ba. Da an hallaka Ƙaruna kawai an bar gidajensa, an bar shagunansa, an bar dukiyoyinsa, da sai ya ce ya hallaka shi don ya handame ya ci ganimar dukiyar. To sai ya ce Allah ka umarci ƙasa ta haɗiye Ƙaruna da shi da dukiyarsa da duk wanda yake goyon bayansa. Haka ana kallo yana dulmuyewa, benayensa suna nutsewa, sai da aka daina ganin su. Duk gaba ɗaya ƙasa ta haɗiye su. Kuma aka ce har yanzu suna can suna yin ƙasa, ba za su daina yin ƙasa ba sai ranar da za a tashi alkiyama a furzo su sama. Ƙasa kawai suke yi, ƙasa tana ta matse su, tana haɗiye su, saboda ya yi alfahari. Allah ya kare mu. Shi yasa ya ce qad.